Ke, Saratu.
Na?
Zo mana.
Ban san ka ba.
Na ce ki zo, sai kin sani.
Ba zan zo ba.
Ki zo mana. Kin san abin da zan gaya miki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lafiya?
Wallahi wani na haɗu da shi a bayan gari.
Waye shi?
Wallahi ban san shi ba.
Waye shi?
Ban san shi ba, kawai wai in zo. Da baƙin ƙyalle a fuskansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Matsalar da take faruwa a cikin garin nan. Haka fa jiya Bintalo ta ce min ita ma ta je wani ya kira ta, haka da ƙyar ta sha.
Wallahi yanzu ni ma bi na yake. Da gudu, wallahi da ƙyar na sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya mana maganin masifan nan. Za ta iya faruwa kan kowa. Zo mu je.
Allah ya kawo ranar da yayana zai sayi mota, aiko da kullum ina gidan gaba.
Ki fatan mijinki ya samu. Hakan shine zai baki damar da kullum zaki gan shi a gidan gaba.
Kafin mijina ya samu, zan fi so a ce yayana ne ya siya. Hakan zai fi min daɗi.
Sanda ma zaki manta da yayan naki. Wa ya sani kina gidan gaba.
Haka kake tunani? In dai har akwai ranar da zan manta da kai, kada Allah ya kai ni wannan rana. Ni fa yau mun ɓata da kai, sai na yi sati ban kula ka ba, sai na dawo.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce, mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba
Ranka shi daɗe, kai yanzu mai ka fahimta?
Na fahimci cewa tsakanin yallaɓai da kuma iyayen yarinyar nan akwai gagarumar matsala.
To kai yanzu ranka shi daɗe, kana nufin ka haƙura da ita ɗin kenan?
Barka dai. Kin yi mamaki da kika ji na kira sunanki ko?
Gaskiya ban yi zato ba. Ni kuma?
Ƙwarai kuwa. Tun ranar da na ganki kin wuce a bayan babur ke da yayanki, nake ta begen sake haɗuwa da ke.
Ranka ya daɗe, hakan me yake nufi? Ranka ya daɗe, soyayya da wa?
Ƙwarai kuwa soyayya. Ai ke Zainabu Abu, ai ke 'yan nasara ce. Abin da matan garin nan suke ta nema kenan sun rasa, amma ke sai kika same shi cikin sauƙi. Ai tun daga ranar da yallaɓai ya ganki, ai ya gaza samun bacci. Bacci da nitsatsaye shi ya kasa za mu. Amma kuma ke yanzu ran shi ki daɗe, menene ra'ayinki?
Ni dai ɗan mai gari ya yi min yawa, ya fi ƙarfi na.
Kin ga Zainab. To kawai ki canza ni daga ɗan mai garin. Ki kaddara cewa ni ɗan wani mutum ne daban a cikin garin nan.
Kai? To ta yaya haka za ta faru? Ni dai ka rufa min asiri, ban ce haka ba.
Zainab, idan har baki karɓi soyayya ta ba, to zan yi wa mahaifina tawaye akan ya sauka daga kujerar mai garin da yake kai.
A'a, zan.
Saki me? Ki ƙarasa mana.
Da yawar bai gane yare na ba na dalilin ƙin ƙarasawa ta ba, amma kai ka gane da shi mana. Kuma idan yana son na ƙarasa wannan zancen nawa, sai dai ya zo gidanmu.
Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga wasu can.
Tanimu,
Ranka shi daɗe.
Me ka fahimta?
Ranka shi daɗe, ai ta faɗa da kai. Allah ƙara lafiya.
Gida tara sai mai hula ne yakan Hali.
Ƙara lafiya, ranka shi daɗe.
Ɗan mai gari fa kika ce.
Ina ya na ga fuskar ki ta canza, ko dai akwai matsala ne?
Babu komai. Kawai dai abin ne yake bani mamaki.
Ni kan ban yi zato ba, inna. Amma dai ko babu komai, 'yan gidanmu za su yi farin ciki, kuma martabar gidanmu za ta ƙara sama.
To ai shi kenan. Allah dai ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Amin.
Ki yi ƙoƙari ki gama miyan nan sai ki samu ki tattare mana tsakar gidan ko?
To inna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya dai?
Yaya? Albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari tas.
Ina jinki, gaya min mana auta inna.
Ɗazu da rana ne da na fita na yi saurayi. Baka ce komai ba. Dama cewa ne sai yaya dawo zan gaya masa. Kuma na san kai ma idan ka je za ka yi matuƙar farin ciki. Kamar yadda yake ɗa mafi girma a wannan ƙauyen. Ni ma haka idan na aure shi zan zama mace mafi matsayi.
Waye shi?
Siraja ne ɗan gidan mai gari.
Inuwa. Ni ko ina so in gaya maka wata magana, amma ina tsoron bakinka.
Tunda muke da kai, ka taɓa gayan wata magana ka jinta a bakin wani ko na faɗe ta a cikin gari?
Kaga mu bar maganar nan ma kawai, mu bar ta.
Dan Allah ka gaya. Wallahi ne maka alƙawari babu wanda zan je in gayawa.
Ka tabbata?
Na ɗauka maka alƙawari wallahi.
Ni fa ina zaton mai gari fa shine ike tare 'yan mata akan hanya.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Domin kuwa lokacin da yarinyar Malam Sale take bayani, wanda ita ta rufe fuskarsa take da baƙin ƙyalle. Ni kuma da idona na ga lokacin da mai gari yake ɓoye fuskarsa da baƙin ƙyalle. Don haka kai shiru da bakinka. Wata rana dubinsa za ta cika, za a gan shi ido da ido.
Salamu alaikum yaya. Yaya, magana fa nake yi. Wato shine jiya na ɓata lokaci da daddare ina jiran ka. Shine baka dawo ba sai da na bacci sannan ka shigo ko? Yaya, ka mun magana mana dan Allah, ina ka je jiya?
A'a. Yaya aka yi? Lafiya ko me yake faruwa?
Inna, da alama yayi ba a gidan ne ya kwana ba ko?
A'a. Ai dama ya dawo gidan nan a nan ya kwana, kuma lokacin da ya da kin riga kin yi bacci. Ɗazu kuma ina jin fitarsa ai.
To amma me yasa zai yi haka? Bai gaya miki inda ya je ba?
Kada fa ki manta fa ya fara zuwa wajen sana'a. Hala can ya koma yau ma ko?
Wallahi da akwai abin da ya faru. Yaya bai taɓa min haka ba. Inna ko ya gaya miki na mishi wani laifi?
Ka ni dan Allah dan Annabi ki raba ni da shashancin nan naki. Sai ki bari idan ya dawo sai ki masa wannan tambayar, kin ji ko?
Ya.
Ah. Assalamu alaikum. Barka.
Ya dai, lafiya? Ya na ganka haka?
Wallahi lafiya kalau. Kawai dai na jima tun ɗazu ina jiran ka ne.
Ka ji ka. Tun ƙarfe nawa muka yi za mu haɗu da kai a nan gurin? Tun ƙarfe 10, gashi yanzu 10:05.
To ni ai tun ƙarfe 7 nake zaune a nan. Duk wai duk gudun kan na makara.
Kai dai baka rabo da abin dariya. Kana ji? Mun yi magana da mai gida. Na gaya mishi kana so ka fara harkar mu, kuma na gaya mishi kai abokina ne. To amma fa ka san yanayin abubuwan rayuwa, sai ka yi haƙuri a yacce ka samu.
Wannan abu ne mai sauƙi. Dama a wannan lokacin ai duk yanda ka ga kasuwanci kawai sai dai du'a'i kawai. Ni dai kawai fata na shine Allah ya taimake mu mu yi nasara akan abin da muke nema.
Amin amin, shikenan mu je.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce. Mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba. Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga wasu can nayin ta yayi. Ita duniya ce mai sa kowa hawaye, mai gida tara sai mai hula ne yakan zaɓi ɗan kwali.
Allah shi ƙara lafiya ranka dai. Ai yanzu za ta fito ranka dai. Allah shi ƙara lafiya. Allah shi ƙara lafiya gimbiya sarautar mata.
Sannun ku da zuwa.
Barka dai.
Ranka ya daɗe, gaskiya ranka ya daɗe. Kun dace da juna sosai ranka ya
Ai dama haka abin yake. Wannan ikon Allah ne.
Gaskiya ne. To amma ke yaya kike ji dangane da wannan haɗuwar tamu?
Yadda kake ji.
A'a, Malama Zainab. Inda a ce abin da nake ji ke ma haka kike ji a cikin zuciyarki, to da daga fitowarki zuwa yanzu ƙafafuwanki ba za su iya ɗaukar ki ba saboda nauyin abin.
Nauyin ya kai girman dala ko Goron Dutse? Ya san da zuwa.
Ranka ya daɗe, gaskiya ranka ya daɗe, kun dace da juna sosai ranka ya.
Ai dama haka abin yake. Wannan ikon Allah ne.
Gaskiya ne. To amma ke yaya kike ji dangane da wannan haɗuwar tamu?
Yadda kake ji.
A'a, Malama Zainab. Inda a ce abin da nake ji ke ma haka kike ji a cikin zuciyarki, to da daga fitowarki zuwa yanzu ƙafafuwanki ba za su iya ɗaukar ki ba saboda nauyin abin.
Nauyin ya kai girman dala ko Goron Dutse? Ya san da zuwa.
Da alama yayin nan naki bai ji daɗin ganin mu ba. Anya ku kin gaya masa cewar za mu zo?
A'a, ba haka ba ne ba. Ina ga daga can ne aka ɓata mishi rai.
Kai kuma menene ka zo ka tsaya a nan?
Ina gaskiya bana buƙatar haɗin Zainab da ɗan gidan mai gari Siraju.
Wani abu ne ya faru ko kuma wani abu aka yi?
Ai dama na san akwai abu ne. Sai dai amma kuma ban yi tunanin haka ba. Wato shine tun da na baka labarin abin da ya faru ka kullace ni ko? To akwai matsala ne da baka son mu'amala ta da shi?
Babu komai. Amma dai da kai bana buƙatar ki ƙara kula shi, kuma bana buƙatar wata tambaya daga gare ki.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce, mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba. Mu'amala.
Tanimu.
Ranka ya daɗe.
Wai me ka fuskanta da wannan yayan nata?
Gaskiya ranka ya daɗe, kamar baya son alaƙar ka da ita a yadda na fahimta.
To me yasa? Ko dai ya san wani abu a kaina ne?
To ai yayi a banza ranka ya daɗe, wai talaka ya girma sarki. Kuma ka tuna fa gaba ɗaya ka fatanin ƙasar nan fa duk a ƙarƙashin ka take. Allah ƙara lafiya.
Tanimu.
Ranka ya daɗe.
Ai ka ji an ce shi ma yallaɓai baya son alaƙata da yarinyar nan. Shin kana ganin wannan ba zai kawo mana gagarumin matsala ba?
To ai za mu iya shawo kan yallaɓai.
Ta yaya?
Idan ya ga ka kwanta kamar za ka mutu a kanta, ba dole ya amince. Allah ƙara lafiya.
Tanimu.
Ranka ya daɗe.
Gaskiyar magana, kana tunzura girman kaina.
Ranka ya daɗe.
Haka zalika kuma kana rura wutar izza a cikin zuciyata.
Allah ya riƙa ma kujerar mai gari. Allah ya riƙa ma kujerar mai gari. Ai duk abin da ka ji na faɗa a kanka haka yake. Kai akwai ma abin da ban faɗa ba. Allah ƙara lafiya.
Tanimu.
Ranka daɗe.
Shin ka san ko yanda nake jin yarinyar nan a cikin zuciyata? Muddin a wannan garin aka samu wanda zai mun shamaki da wannan yarinyar, tabbas zan shafe shi.
To ai ranka ya daɗe. Ai za ka iya sawa fa a kore shi daga cikin wannan daula taku. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya ranka ya daɗe. Allah ƙara lafiya ranka ya
Ni na kasa gane wannan al'amarin naka kwata-kwata. Ya kamata ka fito ka fahimtar da mu yadda za mu gane abin da kake nufi domin ka fidda mu daga cikin duhun nan.
Ina. Kin san dai ba zan taɓa gaya miki maganar da yake ba daidai ba ko?
To kawai ki bar wannan maganar.
Ai kuwa idan baka da kwakwarar hujja, to tabbas ko Zainab za ta ci gaba da sauraron sa.
A'a ina, tunda baya so ni ma bana so. Na yi imani da cewa yaya ba zai taɓa cutar da ni ba. Tunda kika ga haka, lallai akwai wani abu. Yaya, ka kwantar da hankalinka, na rabu da shi. Duk abin da kake so ni ma ina son shi. Duk abin da baka so ni ma bana son shi.
Masha Allah.
To kai in tambaye ka, yanzu baka tunanin cewa idan har ya samu labarin cewa kai ka shiga tsakaninku, kai ka shiga tsakaninsu da ita ka raba su, wani abu ya biyo baya?
Na, matsala kan ai akwai ta, sai dai wata ta ƙara ƙaruwa.
Anya kuwa wannan yaron bai san wani abu ba kuwa?
Ranka daɗe.
Yanguwa?
Ai yanzu ina zaune na ji an ce an tura yaro ya mun sallama kana nema na.
Eh, akwai dalili. Yau kwana nawa da faruwar wannan al'amari na yarinyar na 'yar wajen Malam Bello?
Ranka daɗe. An kai sati kenan. Amma yanzu an samu wanda ya mata wannan faɗan ne?
An da ya kusa, babu shakka. Domin Allah yadda na kusan kama wanda yake aikata wannan al'amari a wannan garin.
To ranka daɗe, wace?
Yarinya wannan wadda aka yi wa faɗe 'yar gidan Malam Sule.
To Nana kenan.
Yawwa ita. A me kaji ana faɗa a cikin gari game da ita?
Ranka daɗe, ai ba kowa san me ya faru ba.
Kuma baka ji tana zargin wani ba ko ta kama sunan wani?
To ranka daɗe, in ma ta abin da ba ta da shaida?
Haka ne.
Ai ba shaida.
Haka ne. To ba komai, za a samu mafita in Allah yadda.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimake ka, barka da wannan lokaci.
Tanimu, Siraja, an fito?
Ai mun dan fita ne mu dan zaga gari, Allah ya taimake ka.
Siraja, anya kana son ka gaji wannan kujera tawa ta mai gari?
Ai ranka ya daɗe, babu wani buri da Siraji yake da shi illa ya gaji kujerar. Allah ƙara lafiya.
To, ban ga alama ba dai. Allah shirya, bismillah. Eh, sai kun dawo.
Ai ranka daɗe, yara sai addu'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To mu je mai unguwa nan mu gano.
To ma to ranka daɗe.
Eh.
Allah ƙara lafiya.
Amin.
Allah ƙara lafiya.
Amin.
Sanda zuwa.
Labai.
Na'am.
Ka bi ta mana. Allah ƙara lafiya.
Haba Zainab, shin na miki wani abu ne?
A'a, ba kai min komai ba. Sai dai amma soyayya ni da kai ba zai taɓa yiwuwa ba.
To me yasa zaki ce haka? Bayan da farko kuma kin karɓi soyayya ta, ba kya tunanin hakan zai zama karya alƙawari?
Kai haƙuri, ba ni da wani zaɓi da ya wuce haka. Ko da ka ɗauka a matsayin karya alƙawari, ka yafe mini.
Zainab, wannan ba yin kanki ba ne. Tabbas wannan kitsa miki akai. Amma abin da nake so ki sa a ranki shine, ko da a ce yayanki ya sanar da ke cewa na aikata mishi wani laifi, dan Allah ki haƙuri. Kuma shi ma ina roƙonsa da ki ba shi haƙuri ya yafe mu. Amma maganar gaskiya shine, ba zan taɓa rayuwa babu ke ba. Dan Allah ki taimaka min Zainab.
Yayana bai gaya min ka mai laifin komai ba. Amma a yanda na san halin ɗan uwana, lallai ya gano kana da wani abu mara kyau. Shi yasa kwata-kwata bai ji daɗin gani na tare da kai ba.
Ya yi daidai. Tabbas ya yi daidai Zainab. Domin ko ni ne haka zan yi. Amma abin da nake so ki gane shine, a matsayina na ɗan mai garin nan, mu ne muke mulkin wannan garin.
Amma na tsaya na baki haƙuri. Hakan bai baki cewa ko da a ce ina da wasu munanan ɗabi'u ke ba zan miki ba?
Siraja, ka yi haƙuri, ba zan taɓa kubcewa umarnin yayana ba.
Allah ƙara lafiya.
Haba Zainab. Ko da a ce na tuba na canza ɗabi'una, na daina duk abin da nake yi, shin ba za ki yi haƙuri ba kenan don girman Allah da abin da nake yi ɗin? Eh?
Ƙara lafiya.
Ke, me kike yi a nan?
Ba ita ya kamata ka tambaya ba, ni ya kamata ka tambaya domin ni ne na tsaye da ita.
Amma ranka ya daɗe, ya kamata a ce ka daina tsaye da ita. Saboda ta gaya maka ba ta son ka, ya kamata ka fita daga sabgarta.
Wai kai mai yasa kake son sai ka lalata wannan al'amarin da yake shirin faruwa? Ko dan kana takamar da cewar ƙanwarka ce, to bari ka ji in gaya maka, da kai da ita da iyayen ku ranka ta kaf a ƙarƙashin mulkinsa kuke. Kuma ka sani idan har ba kai zaka auri wannan yarinyar ba, to ya kamata ka barta.
Idan ka sake ka ƙara gaya mu wannan magana, wallahi sai na cire maka maƙogwaro.
Kai, saboda baka da mutunci kwala abokina zaka ci?
To amma ranka daɗe, ai kana jin magana da yake faɗa. Wannan ai cin fuska ne.
Cika shi! Shin ba gaskiya faɗa ba?
A'a ranka ya daɗe. Ina ganin kimarka da mutuncinka. Bai kamata wannan magana ta rinka fita daga bakinka ba.
Okay. To ko ni ma zaka ci kwalata ne? Nace ko ni ma zaka ci kwalata ne?
Yallaɓai, dan Allah kai haƙuri. Ya dan Allah kai haƙuri.
Ke? Idan kika sake kika yi ƙoƙarin dakatar da ni da abin da nake so na aikata masa, zan ci mutuncinki, zan ɓalla ki. Gure!
Kanwata, koma daga gefe. Rabu da shi.
Tanimu.
Ranka shi daɗe.
Anya mako wannan ya da ƙanwan ne? Yana da kyau ku daure ku gaya mana gaskiya.
Ko biye biye aka je aka yi ba?
Sirajo.
Sirajo? Suna kake kamawa ƙarara saboda baka da mutunci, baka da kunya a cikin garin nan? Zan yi maganin ka. Tanimu.
Ranka ya daɗe.
Ka kama min wannan yarinya. Ka tafi min da ita. Ka bar ni da shi.
An gama ranka ya daɗe.
Idan ka sake ka taɓa wannan yarinyar, wallahi sai na ɓare ma kai.
Eh?
Gaskiya ne. Tabbas gaskiya ne. Tanimu.
Ranka shi daɗe.
Kyale shi. Ni zan taɓa ta. In so abin da kake tunanin za ka aikata masa, ni ka aikata mu.
Allah ya ƙara lafiya.
A'a ranka ya daɗe. Kar ka taɓa yarinyar nan.
Ƙara lafiya.
Kar ka taɓa yarinyar nan. Ai dama na gaya ma, idan ka taɓa zuciyata dan iya ƙyale ka, amma muddin ka taɓa wannan yarinyar, wallahi ba zan ƙyale ka ba.
Wayo!
Wai Allah, na shiga uku.
Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga.
Ranka ya daɗe. Wallahi ba laifin Mustapha ba ne, laifin Siraja ne.
Ke Larai, ki mana shiru a gaban mai gari ki, ki iya bakinki.
Mai unguwa, ka batta ta ƙarasa kukanta, ba a haka. Bismillah. Kin yi shiru ko kin fasa kukan? Larai, wato dama irin wannan tarbiyyar ce kika ba wa ɗanki? Ma'ana yaronki ya fi ƙarfinki kenan ko?
Wallahi ranka ya daɗe ba laifinsa ba ne ba. Laifin ɗan wajen ka Siraja ne, domin shi ya so ya keta wa ‘'yata haddi.
Hattara Lare, hattara. A'a.
Larai.
Na'am.
Ke a gabanki, kin gani da idonki a gabanki wannan abubuwan suka so su faru?
A'a, faɗa min suka yi. Kuma wallahi yaran nan ba za su yi min ƙarya ba.
Tanimu.
Alƙara lafiya.
A gabanka wannan abin ya faru?
Gaskiya ne ranka daɗe, a gabana wannan abu ya faru. Alƙara lafiya.
Kuma abin da Larai ta faɗa gaskiya ne?
A'a ranka daɗe, wannan magana da ta faɗa sa mata ita aka yi a baki, ba haka ba ne ba ranka daɗe. Sam kwata-kwata wannan abin bai faru ba.
To kin ji Larai? To Larai, kin ji wanda abin ya faru a gabansa ya ce ba haka ba ne. Kuma saboda ki kare 'ya'yanki shine za ki bayar da shaidar zur ko? Kin yi sa'a ke mace ce. Da sai na sa an yi miki bulala 5 kamar yadda aka yi wa ɗanki Mustapha wallahi. Sannan kar ki ƙara saka bakinki a cikin hukuncinmu. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kuma kamar yadda ɗanki ya raunata ɗanmu, ke kuma kina son ki ƙara raunata mana shi da munanan kalamai ko?
Ke Larai, da wa kike takama a garin nan? Har da mai gari yake magana za ki saka baki.
Sannan ban yi mamakin abin da ɗanki ya aikata ba. Sak uban shi ɓangaren jini da kuma kamanni. Kuma na san yaron nan baki bashi labarin abin kunyar da ubansa ya aikata ba kafin ya bar garin nan. Wanda hakan ne ya sa har iya ɗaukar madoki ya sheƙe ɗanmu. Kuma shi kanshi ɗana Sirajo da ya san kowa ya uban wannan yarinyar wannan, da ya san kowa ya ubanta, da ba zai ce na son ta ballantana har ya nemi aurenta. Kuma ina tabbatar miki da cewa so ne in ɗaure shi tsawon shekaru 5, amma saboda adalci ba za mu aikata hakan ba. Ku tashi ku tafi. Tashi ku tafi. Ku bar wurin.
Godiya suke ranka daɗe. Godiya suke ranka daɗe. Godiya suke da gari da matan gari, dan na mai gari ne.
Yanzu mai unguwa, mai amfani irin waɗannan mutane a gari?
Ai wallahi saboda imaninka da sai an bata kashin tsiya. Tsiyaciyar mace irin
Ai saboda mace ce kawai. Yanzu wannan ba ɓata gari ba ne a gari?
Wallahi.
Larai, ina amfanin zaman Larai a garin nan da 'ya'yanta?
Ai tun da aka san asalin ta wallahi tun da wuri ma kamata wallahi ranka daɗe. Da zane ta aka yi.
Kyale ta, za ta ci ƙaniyarta. Kyale ta.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce. Mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba. Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga wasu can nayin ta yayi. Ita duniya ce mai sa kowa hawaye, mai gida tara sai mai hula ne yakan zaɓi ɗan kwali.
Hakika rashin tabbacin rayuwa ya fara riskanmu a cikin ƙauyen nan.
Ai tun ranar da na ga yaron mai gari ya zo gidan nan da shi da wannan inuwa, ya tabbatar akwai wani abu a ƙasa. Kawai dai kina ɓoye mana ne. Kin ƙi ki gaya mana komai.
Yaro, me yasa ka janyo mana irin wannan? Bacin ka san cewa rashin ka ya fiye mun komai ciwo a rayuwata.
Ina, dan Allah ki gaya mana waye mahaifinmu, kuma meye dalilin da ya sa ya bar ƙauyen nan?
Inna, ya kamata ki gaya mana gaskiya fa. Shin abin da mai gari ya faɗa akan mahaifinmu gaskiya ne kenan?
Ta kyau da mujadala a haɗuwar farko. Muƙabala ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili.